Zuri'a Biyu, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa. Da wani suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 12. A littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya ƙera wannan halittar. Idanuwa na sun jima a buɗe don son ƙara ganin ki. Fuska mai kyawu, tafiya mai kyau, ƙamshi mai daɗi, iya saka kaya, murmushi mai ƙayatarwa, iya taushin magana, kallon ma abin burgewa. Ke babbar mace ce mai babban kyau, abin burgewa ga duk ɗa namiji. Tun ranar da na yi tozali da ke idanuwa na a buɗe suke don son ƙara ganin ki. Yau kuma ina ganin ki, saura ƙiris numfashi na ya ɗauke. Ba zan daina gaya miki ba gaskiya, ke ɗin ta daban ce. Me za a ba sarauniyar mata? I am at your service, ma'am. A littafin da ya gabata, a littafi na 11, a wannan wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. A ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu bayan Allah da suke a memba na mu da masoyanmu. Daga cikin membobin mu da masoyanmu mutum 11 suka ɗauki nauyin wannan labari kamar yadda na sanar da ku. Kallon shi duka suka yi, Paris sai jin kanta take tana tafasa kamar ma zai fashe, amma hakan bai sa ta saki fuska ba, a cewar ta kar ma ya raina ta. Ta tara iska a baki ta burza ta ce, "Ka cika hayaniya da yawa, ba ni catfish pepper soup." An gama, ranki ya daɗe. Yana juya wajen Fatima ya tambaye ta. Same thing suka yi oda, da sauri ya bar wajen don kawo musu odan su. Fatima ta yi murmushi ta ce, "Haba ƙawata, don kin ɗan saki fuska ai ana miki wannan babban yabon, ai ya kamata ma ki yi mishi kyauta ma, amma kawai ke wani ɓata rai kamar ma wata wanda aka mata wani abu daban." Paris ta kaɗa idanuwanta ta ce, "Ban da ma lokacin shirmen shi, na san ni mai kyawu ce ko ya faɗa ma ko bai faɗa ba. So mai zai sa ma in damu kaina don ma ɗan wannan yabo da ya yi mini? Bayan kullum kwanan duniya ina samun irin shi masu yabawa da tsantsan madaran kyawuna. Ya wasting energy ɗin shi ne a banza wajen cika ne da surutu." Fatima za ta yi magana Shamsuddin ya ƙaraso da tire a ya jera musu zai tafi ta ce, si ya juyo ta ce, "Haka za mu ci babu ma komai? Baka iya komai ba sai surutu, faɗi ba tambaye ka ba." Daɗi ya ji ya kama shi, Paris ta yi mishi magana ya sunkuya ya ce, "Sorry my highness, me za a kawo miki na sha?" Ta watsa mishi rana ta ce, "Water." Ta fara cin abinci. Bayan sun gama, Fatima ta ya fito wani waiter da ke can gefe da ni. Ya miƙe da sauri ya nufi wajensu. Wani ma'aikacin wajen yana wa Ismail magana, ya lura hankalin shi ma baya tare da su, ya kai kallon shi ma inda Ismail ɗin ke kallo. Ya ga Dini da Paris. Tuni ma ya fito sauran abokanan aikin su, ya ce, "Ku zo ku mu yi kallo, ko zai iya gaya mata ma yana son ta, sai kuma mu ga abin da 'yar marasa tarbiyyar da za ta yi mishi." Tuni suka zuba wa wajen idanuwa suna yin kallon ikon Allah. Paris ta mika mishi kuɗi, ya girgiza kai ya ce, "Ki bar shi kawai." "What?" Ta faɗa tare da zaro ido waje. "Who are you da za a ce abu ka ce wai a bar shi? Me dalilin ka na yin haka?" Dini ya haɗiye yawu da ƙyar ya ce, "Saboda ina son ki Farida. Na faɗa soyayya lokaci ɗaya a rayuwata, kuma kowane lokaci ke ce wacce nake so. Dukkanin wata soyayya tawa taki ce. Ki taimaka wa rayuwata ki so ni Farida, ina son ki so na haƙiƙa. Ko 1% ɗin soyayyan ki ne, ki tsakura mini ya ishe ni." "What the heck?" Paris ta faɗa da ƙarfi tare da miƙewa tana dafa ƙirji. Naji kana cewa ni ɗin kake so ko? Soyayya dai na so kake min. Who the hell are you da za ka yi gigin kallo na ido da ido ka ce kana so na? Ka san waye ubana kuwa? Kana matsiyaci mai sayar da abinci za ka ma bar zuciyarka ma ta yaudare ka ma ka faɗa soyayya? Soyayya ta talakan banza a cikin talakawan ma makaskanci mai siyar da abinci? Gaskiya ka yi kuskure babba a rayuwanka. Shamsuddin ya gyara tsayuwarsa riƙe da tire ya ce, "Kar ki damu da dabaran arziki da rashin ta. Kamawa take yi. Kada ki damu da waɗannan, ke dai kawai ki so mai son ki na gaskiya. Idan kuma kika yi sake kika rasa ni, wallahi na fi allura cikin ruwa tsantsa. Saboda samun mai miki yawan son da nake miki abu ne mai wahala. Kar ki bari a rasa ni." Tas tas ta wanke mishi mari. Abokan aikin shi da ke kallo daga nesa ne sanda ma suka zaburo, Ismail ya kama fuskan shi da sauri sai ka ce shi aka mara. Ta ce, "Kai ɗin banza, har ma ka isa ma ka ce min kar in yi sake in rasa ka?
Waye kai, waye ubanka, me kake takama da shi? Zaka iya kallon ido na ka ce min kana sona? Ka ɗauka ni ɗin nan irin abun banza ne? Ka je can ka nemi 'yar talakawa irin ka, zai fiye maka, wawa kawai, mahaukaci da bai san ma daidan shi ba, banza sha sha sha. Ta miƙe za ta bar wajen, ya shafa fuskan shi da tamara, ya kalli hannunta ya ce, ban damu da abin da ya faru ba, ba matsala ta bace abin da zai faru nan gaba. In dai har a kan son ki ne, ko ma me kike so ki kuma ko me za ki yi ki, son ki yana nan a cikin zuciyata, maimakon ma ya ragu sai ma karuwa da na ji yana yi. Ya kama ƙirjin shi yana murmushi ya ce, ina son ki Farida, ba zan bar son ki ba har abada, don son ki da zuciyata aka halicce shi. Ya tattara kayan wajen ya koma inda suke zama. Daga nesa abokan shi suka fara mishi dariya har da riƙe ciki. Ɗaya ya ce, sannu baban love, ka sha mari fa, kyakkyawa ta kyawawa ƙyaƙyaƙya. Kawai suka dinga ƙyaƙyatawa, suka dinga yi cikin tsokana suna cewa kyawawa waye mutu waye dawo. Ko a jikin shi ya ce, a ba za ku gane ba ne, ban ga laifin ku ba, dan ma ba wanda ya taɓa yin love a cikin ku. Ya ci gaba da aikin gaban shi. Ranar da bakin ciki Farida ta kwana, ji take kamar ma ta kashe kanta dan ma kaskanci da mai siyar da abinci ya yi mata. Gani take kamar ma ya gama raina mata wayo. Ya za a iya ce wai yana son ta? Ji wani rainin hankali don Allah, mai sai da abinci? Alhaji, gaskiya na ga irin zaman mutunci da muka yi tare, shi yasa ma na ce bari in zo in gaya maka abin da ke faruwa, ka san matakin da za ka ɗauka. Alhaji Almustapha ya ce, ina jin ka Malam Kabiru, faɗi matsalar mu ji, ba dai wani mai damuwa ba ne insha Allah ko? Malam Kabiru ya karkace hulan shi ya ce, wato Alhaji, yarinyan wajen ka babbar ya kamata ka sanya mata ido, don baka ga irin tukin da take a gari ba. Da an ga motanta sai a fara bata waje, don kowa yana tsoron kar ta kasara shi. In kuma tsautsayi ya gifta sai ta fito ta ciwa mutane mutunci, ko waye shi ko ita ke da laifi. Alhaji, baka ji irin zagin da ake wa yarinyar nan ba, ka san mutane kowa da irin bakin shi, wani ma in ya zagi mutum sai baki ya kama shi. Akwai masu kambun baka, shi yasa ma na ce goma ma in zo in gaya maka kar wata rana ta kashe wani ko wata gadiyar rai ga kuma kafara, kaga hakan ma ba zai daɗi ba. Alhaji Almustapha ya share zufan da ke tsatsafo mishi a goshi, duk da akwai AC a ofis ɗin nashi, ya ce, gaskiya Malam Kabiru ka kyauta, na gode sosai, insha Allah zan yi wani abu akai. Yau koma ba da jimawa ba in Allah ya so ya yarda zan same ta, kuma in Allah da zan ma tafkar hanci. Allah ya bar zumunci, na gode sosai da wannan. Malam Kabiru ya miƙe ce, na gode da fahimtar ta da kai, kuma lokacinka da ka bani ma na gode, zan wuce. Alhaji ya ciro kuɗi aljihu ya miƙa mishi. Haba Alhaji, kar ka bar shi kawai dai, na gaya maka ne ba don ka bani wani abu ba. Ya kama hanyar fita. Alhaji Almustapha ya dinga insisting ɗinsa sanda ya karɓa ma. Alhaji ya wuni tunanin matakin da ya kamata ya ɗauka kan Farida, ya yi tunanin wannan, ya yi wancan, ya yi wannan, ya gagara gane wanne ne ya kamata ya ɗauka. Da yamma da ya koma gida ne ya aika Fa'iza ta kira mishi Paris. Tana kwance a ɗaki Fa'iza ta yi sallama a bakin ƙofa, ta tsaya ta ce, "Daddy yana kiran ki." Za ta juya Paris ta ce, "Ke da ke don uwarki ba a koya miki gaisuwa ba ne? Kin shigo min ɗaki kin yi ƙerere a bakin ƙofa don tsabagen rashin tarbiyya." Ficewa Fa'iza ta yi bata bata amsa ba. Paris ta zauko ta zuro kafanta a kafa cikin slippers ɗinta da ke ƙasan gado ta yi waje, sanye da wani tsigalallen riga iya gwiwa. Kusa da mahaifinta ta je ta zauna ba tare da ta ce mishi komai ba. Princess ya kira sunanta kafin nan ya ci gaba da magana. Wani ya zo har ofis ɗina ya gaya mini irin mugun gudu da kike da mota da kuma ma wulaƙanta mutane da kike yi. Me yasa ma hakan ne? Princess? Eh? Ban taɓa tunanin wannan abun daga gare ki ba. Ya kamata fa ki zama mai mutunta ɗan adam ko ya yake. So, ke baki sanya wata rana za ta kasance miki ba. Wani kar ki je ki kashe wani wata rana ki ja mana magana. Paris ta ɓata rai ta ce, "Daddy, munafurcin talakawa ne kawai, sun tsani su ga mai kuɗi a rayuwarsu sai sun san inda za su a ce yayi abu ba daidai ba. Hassada ne da ƙyashi a cikin talaka, babu komai wallahi." Ba wani hassada Farida, ni ma shaida ne, ko yanayin yadda kike dawowa gida da wanda kike yi ya tabbatar da cewa a guje kike dawowa gida. Don haka ma na yanke shawarar nema miki direba, daga yau babu ke babu driving da kanki. Na gama wannan ɓangaren ko? Dad, please, ta faɗa tana son ƙara yin magana, ya dakatar da ita ya ce, na gama magana, no more complain. In na kuma gani ko ji Kin ja mota za mu samu matsala da ke sosai, zan yi fushi da ke, fushin da ban taɓa yi da ke ba. Ya bar ta a wajen zuwa cikin ɗakinsa abun shi. Hajiya Amina ta ji daɗin matakin da ya ɗauka. Shi shaka yake yi mata da tarbiyyar yarinyar ma da bai taɓarɓare haka ba. Amma ba matsala, tun da har ya fara, insha Allahu za a samu daidaituwa. Paris fushi take da 'yan gidan gaba ɗaya, ba ta kula kowa har daɗin nata. Washe gari da safe ya kira ta, ya nuna mata wani siririn mutum, ya ce, "Ga direban ki, sunan shi Lawal, daga yau shi zai dinga driving ɗinki, kuma ma ya jira ki duk inda kika je ya dawo da ke. Kar in ji wani magana mara daɗi." Kowa ya koma ciki. Harara ta maka wa Lawan ɗin, ta ja tsaki ta koma ciki. Tun daga ranar shi yake kai ta, sai dai yana shan wulakanci kala-kala. Tun tana fushi da dadinta har ta sauko, kullum sai ta wulaƙanta Lawal, dan akan shi ne take huce haushin shi, haushin nata tana tuƙi da haushin hana ta tuƙi da aka yi. Mostly sai a cikin mutane tana ƙoƙarin nuna cewa shi ɗin direban ta ne kuma ƙasƙantacce. Don haka ma tafiyan nasu ma bai yi nisa ba, ya ce gaskiya ya haƙura da tuƙin, don ma ba zai iya da wulaƙancin Farida ba. Ran Daddy ya ɓaci sosai, ya yi mata faɗan da bai taɓa yi mata ba irin shi, bai ƙara cewa da ya ƙara da cewa kuma tuƙa mota ne ba za ta sake yi ba. Sai dai kan ta dinga bin Fa'iza ko shi ya dinga ajiye ta a makaranta, mota kan ba za ta ƙara tuƙa ba. Hankalinta ya tashi sosai, ta yi ta bashi haƙuri, tana ganin ƙarshen ci baya ne a ce Fa'iza ce ke rage mata hanya yanzu, ai sai ta gwammaci ma gwara ma direba ya dinga kai ta da ma Fa'iza ta rage mata hanya. Da ƙyar dai Daddy ya amince zai nema mata wani direba, amma da sharaɗin kar ta yadda ya kawo masa ƙara. Ta kuma amince da hakan. Bayan kwana 2 ya kawo mata wani dattijo, Malam Audu, ta ɗan raga mishi dai ko dan ma shekarun shi, amma kan ba wai ta daina ba ne gaba ɗaya, an ce mai hali dai baya fasawa. Wulakanci ya dawo sabo dal, kasancewar Malam Audu dattijo kuma yana buƙatan aikin yi, sai ya dinga haƙuri da ita. Bayan kaman wata guda Daddy ya samu Paris da zancen Abdulkadir, maganan aurenta da Abdulkadir. Ta ƙeƙashe ido ta ce san ma ba za ta yi aure ba, ita ba za ta aure shi ba, har ma da kukanta. Daddy ya ce ta yi tunani dai zuwa da safe, in har bata amince ba ya san matsayin shi a wajenta. Da safe Paris da iyayenta da sauran ƙannenta ne suke zaune a dining table, sai Paris ta zabga uban tagumi tana tunanin yadda za ta yi da dadinta. Ita dai har ga Allah ba za ta yi aure yanzu ba, kuma ma ba ta son su samu matsala da mahaifin nata. Faiza ta buɗe flask ɗin abinci, ƙamshi ya taso, tuni Ummi ma ta rufe hancinta ta yi bayan gida ta fara kwararo amai mai yawa kamar ma za ta amayar da kayan cikinta. Daddy na tsaye a bayanta yana ta mata sannu, ya miƙa mata ruwa ta kuskure baki. Ta fito riƙe da ciki. Idonta ya firfito waje ya yi ja. Bata koma kan dining ɗin ba, ta zauna akan kujera tana mai da numfarfashi. Paris ta zubo musu ido tana kallon su, ta miƙe ta isa wajensu ta ce, "Daddy, Daddy, Mommy, what on earth is happening? Hmm? Don't tell me you are pregnant." Daddy ya saki murmushi ya ce, "Yes, my princess. Soon za ki samu ƙane ko ƙanwa. I am expecting twins." Ya ƙara shi magana yana dariya. Haɗe rai ta ce, "Impossible. How can that be? Gaskiya ban yarda ba. Ya za a age ɗinmu, a age ɗinku a ce wai za ku wani haihu har yara huɗu ba su ma ishe ku ba? Dafa yaran za ku yi ku ci ko kuma da ma kuke son tarawa haka? Gaskiya ba zai yiwu ba. Kawai dai sai in ce wa friends ɗina mama na ma ta haihu a age ɗina. Daddy, gaskiya a'a. Wallahi ya kamata kai wani abu akan wannan gaskiya, Daddy." Harara Mommy ta banka mata ce, "To sannu uwata kuma fitsararriya. Will you get out of my sight ko kuma sai na tashi na faffasa miki bakin ki na rashin kunya, sha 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 kawai wacce bata san abin da take yi ba." Ta fashe da kuka ta ce, "Daddy, kana jin ta ko? Dan kawai dai na gaya mata ra'ayina. Ni kam gaskiya a zubar da cikin nan in dai ana son ma zaman lafiya a gidan nan, don zubarwa shine kwanciyar hankalin mu gaba ɗaya. Wallahi ni kan a zubar." Kuka ta dinga yi har da majina, tun iyayenta suna ɗaukan zancen nata a shirme har ma abin ya fara damun su. Daddy ya ce, "Ki shiga ɗaki, zan zo mu yi magana anjima." Da ƙyar ta shige ɗaki, ko da ya zo rarrashin ta ma ya dinga yi, ta ce masa kan ita kan bata yadda ba. At last ta ce su yi deal. In har ya amince aka zubar da cikin nan, ta mishi alƙawarin za ta aure Abdulkadir ko yau ya ce. Shiru yayi na ɗan lokaci kafin nan yana tunani. A haka dai ya samu.
Gaskiya yana buƙatan ƙananan yara a gida, kasancewar shi mai son yara sosai, gashi kuma ma yana buƙatar auren Farida da Abdulkadir, ya kenan? Wani dabara ne ya faɗo mishi ya ce, "Na amince, kin san dai momin naku ne matsalanki, ba ni ba. Yau da gobe zan shawo kanta insha Allah, ki bani dama. A zubar sai kuma ma a fara zancen auren yanzu farko." Farid ta ce eh, ta yadda. A hakan suka bar zancen. Ko da ya gaya wa Hajiya Amina zancen da suka yi, kallon mara hankali ta mishi ba tare da ta ce masa komai ba. Gyara zama ya yi, riko hannunta ya ce, "Sweetheart, ki yi haƙuri da zubar da cikin nan. Ko dan ma yarinyar nan ta samu ta yi aure, kin san muhimmancin aurenta a wajenmu." Hajiya Amina ta janye hannuwanta daga nashi, ta zuba mishi jajayen idanuwanta ta ce, "Wallahi wallahi ba zan zubar da ciki da na dinga fatan in samu fiye da shekaru ba, sai dai kan Faridan ta kar ta yi aure har abada, har duniya ta tashi ma ta ga dama. In ta ga dama ma ta zauna a haka, rayuwarta ne ba rayuwar wani ba." Bata gane cewa ba za ta gane cewa gata ake mata ba da ake son ta yi aure, shine har ma ta bata fuskan ma, har ma ta samu fuskan da za ta tunkare kama da zancen in zubar da ciki sannan lallai ma. Kai ne ma har ka bata dama da fuskan da zaka har ka saurare ta take zancen a zubar da cikin sunna da nake murmushin da kuma murnan samun shi. Please my love, in har ma ta yi auren ai sai Allah ya bamu wani cikin nan gaba. Kin ga ta riga da ta yi auren, bare ma ba za ta ma ce a zubar ba ko? Ta kuma ɓata rai ta ce, "Alhaji, ka san Allah da girma yake ko? Kar ka ƙara min zancen nan in zubar da ciki, don ma ba ƙaramin ɓata min rai yake yi ba. Please ka fita. I need a complete silence. Ba na son yawan magana." Can yayi wani tunani ya ce mata, "Ki yi haƙuri, dukan muna neman solution ne yanzu dai, ya kike ganin ma za mu bullo mata to?" Kallon takaici ta mishi tana tunanin anya Farida bata shanye shi ba. Yana jin magananta kamar ma maganan mahaifiyar shi. Ta kawar da kai gefe tana hawaye, ya kamo hannuwanta yana murzawa ya ce, "Please calm down, let's talk. Na yi wani shawara, me zai hana ma mu ce mata mun amince kuma an zubar da cikin har ma a yi auren? In ta sani ai babu abin da za ta iya, tunda dai ta riga da ta yi aure." Yanzu kan ma tsautsayi kuma tausayi ya bata, ta kama hannuwan shi da ke cikin nata ta ce, "Ba komai, a hakan Allah ya sa mu dace." Ya kai mata kiss a goshi, ya janyo ta jikin shi yana shafa cikin nata. Ba ƙaramin so yake wa cikin ba, haka kuma ma yake son ganin Farida ta yi aure, shi ma ba ƙaramin so yake yi ba. Washe gari suka samu Farida da zancen sun amince za a zubar da ciki, ita kuma ma ta aure Abdulkadir. Deal ta faɗa. Dad ya ce, "Deal?" Ta ƙara da cewa, "Am ba fa tare za mu je asibitin a yi magana da likita a gabana ba, kuma ma za mu yi sign agreement, kun yarda?" Kallon juna suka yi cikin jimami da mamaki. Daga kai Hajiya ta yi alaman ta yarda tunda dai har hakan ne. Ismail ya ce, "Yanzu abokina, duk abin da yarinyar nan ta yi maka baka hakura ma da ita ba ta ɓangaren su?" Shamsuddin ya ce, "Abokina, ko me ta yi min ba zan iya rabuwa da ita ba ne, son da ta yi min, son da nake mata ya yi min yawa a cikin zuciya." Girgiza kai Ismail ya ce, "Allah ya shige mana gaba, ga namban nan an samo min. Na samu ma kyauta ne ta hannun ƙanwarta Fa'iza." Jiki na rawa Shamsuddin ya rungumi Ismail yana murna, "Thanks my friend, Allah Ubangiji ya bar mana zumuncin da ke tare da mu." Ismail ya janye jikin shi ya ce, "Be careful. Don Farida ba 'yar kirki ba ce, kowa baya mata shaida mai kyau." Yana gama faɗan haka ya bar wajen ya koma kan aikin shi. Shamsuddin ya cire wayar shi Tecno mai ɗan girma, ya shigar da number ya saka "the most beautiful". Ya ƙura wa screen ɗin wayar ido yana kallo. Murmushi yake ta yi yana kallon numbanta. A take rubuta mata message kamar haka. "Na yi burin kasancewar saƙon message ta yadda zan iya isowa gare ki a cikin seconds in kalle ki in kuma zan ga murmushi akan fuskanki wanda bayyanarsa gare ni ya fi miliyoyin kuɗi. Ki huta gajiya mai mulkin zuciyata, kar ki manta ina son ki, ina ƙara son ki. Duk mintoci son ki ƙara ninninkuwa yake a cikin zuciyana." Ya gama rubuta ya tura yana murmushi mai ƙayatarwa. Paris na zaune a class ta ji shigan saƙo, ta buɗe wayan tana karantawa tana kyaɓe baki, tana gamawa ta miƙa wa Fatima ta ce, "Ki taya ni karantawa. Wani wahalalle yake son ɓata wa kanshi lokaci." Fatima ta karɓa ta karanta tana murmushi ta ce, "Wow, so touching. Who will that be? Wow, masha Allah. Ke da Allah bana son renin waye waye, bana son renin wayo waye kuwa in ba wahalalle ba da bashi ma da aikin yi. Ki tuna min anjima ma zan baki wani labari." Fatima ta ce, "Why not now? Sai wani anjima kuma. Kawai dai ki gaya min yanzu, na ƙi wayan." Paris ta ce, "Daɗi na da ke wallahi akwai son jin gulma."
Can you imagine, wai momi ce ta yi ciki? Takaici kamar ya kashe ni. Fatima ta ce, "Ikon Allah, to me idan ta yi cikin? Ba ta da miji ne ko kuma guda nawa ma take ma da zaki ce ma kar ta yi ciki? Ka ji min ikon Allah fa." Faris ta ɓata rai ta ce, "Kawai dai sai a ce mamata ta haihu babba da ni, Allah ya sawwaƙe. Ai kuwa sai an zubar da cikin nan in ana son ma zaman lafiya a gidanmu." Zaro ido Fatima ta yi ta ce, "Anya Farida, kina da cikakken hankali kuwa? Ya mata da mijinta zaki ce a zubar da ciki? You are not serious wallahi. Please, kin ga ki daina gaya min maganganu da irin waɗannan wawayen maganganu naki irin na masu taɓin hankali, ba na son ma jin kayan takaici." Faris ta ce, "Kina da matsala wallahi, amma ba laifinki ba ne, laifina ne da komai sai na gaya miki damuwata, ko ma menene sai na faɗa miki, ni na ja ma kaina. Yanzu ya kike ganin za mu biyo wa yarinyar nan?" Alhaji ya faɗa hankalinsa a tashe. Hajiya Amina ta kalle shi cikin takaici ta ce, "Dabara ya rage wa mai shiga rijiya, bana da lokacin batawa akan wannan mahaukaciyar yarinyar." Shiru ya ɗauko wayan shi kafin nan ya danna namban wani likita. Sun jima dai suna magana, jin bukatan Alhaji Almustapha likitan ya shiru na ɗan lokaci yana jinjinawa kafin nan ya nisa ya ce, "Ba damuwa, sai kun zo, but if I make in." Shiru ya yi ya ɗauko wayan shi kafin nan ya danna namban wani likita. Sun jima suna magana, jin bukatan Alhaji Almustapha likitan ya shiru na ɗan lokaci yana jinjinawa kafin nan ya nisa ya ce, "Babu damuwa, sai kun zo, but if I may ask, me dalilin yin hakan?" Alhaji Almustapha ya ce, "Akwai dalili na." Nan ya gaya mishi dalilin nashi, suka yi sallama. Da yamma Paris ta dawo gida a gajiye, bayan ta gaishe da iyaye nata ne sama-sama ta ce, "How about our deal? Ke muke jira dama." Whoop ta miƙe ta ce, "Mu je." Daddy ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Princess, eat please. Sauri me kike ne haka?" Ta ce, "No need that. I'm not hungry. Mu je kawai." Hijabi mummy ta saka, tana jin zuciyanta na wani tafarfasa kamar ma ta rufe both father and daughter da duka da duka kamun su tafi asibiti, amma ba hali. Daddy ya ce, "Doctor, please, dan Allah, so nake ka aborting cikin jikin matata." Doctor ya gyara zama cikin mamaki ya ce, "Ko zan iya sanin dalilin hakan?" Alhaji ya ce, "Tana samun matsala sosai a wajen haihuwa, dama an shawarce mu kar ta samu ciki yanzu, shi yasa ma muke son zubarwa." Dokta ya jinjina kai ce, "Okay." Ya yi rubuce-rubuce ce, "Za ku biya ₦50,000." Alhaji Almustapha ya ciro kuɗi ya ajiye mishi akan tebur. Dokta bai ƙirga ba ya ce, "Sai mu shigo ko? Amma fa zai ɗauki lokaci kaɗan." "Ba matsala doctor. Babu damuwa, ba ma da wannan matsala." Paris sai sauri ta bashi amsa. Hajiya Amina ta wurga mata rara ta shige ciki. Paris ta so binta don ma ta tabbatar, likitan ya dakatar da ita daga bakin ƙofa ya ce ba a shiga mutane biyu. Gado likita ya nuna mata ya ce, "Ki kwanta na mintuna 30, zan yi miki wani allura sai ki tafi gida." Hajiya Amina ta hau gado ta kwanta shiru tana tunanin halin Farida, tana mata addu'an shiriya har mintuna 30 ɗin yayi. Likita ya shigo ta wani ɓoyayyen hanya da ya fita ya ɗauki allura da ke saka bacci ya yi mata ya ce, "Ki kwanta na mintuna 5, maganin zai fara aiki a jikinki, sai ki kaman kin jiƙe." Bata ce mishi komai ba ta kuma kwanciya har lokacin yayi ta sauko tana ta dingisawa don ma bacci ya fara cinta. Tana fitowa Alhaji ya miƙe da sauri riƙe ta yana jera mata sannu. Aka suka koma gida, ta wuce ɗakinta ta kwanta sai bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Farida murna take sosai, ta ce, "Allah na gode maka da ka raba ni da wannan abun kunya. Yanzu da wani irin ido da kuma wani irin yanayi zan dinga kallon mutane za su kalle ni a ce wai mama na ta haihu. Shi ma dai Daddy jarababbe ne, in ba haka ba ma a wannan age ɗin nashi ne ma mai zai yi da mace?" Shigan saƙo ne ya katse mata tunani, ta buɗe ta ga baƙuwar namba ce. "Allah ya baki sarauta, ko in ce mulkin zuciyata, kina da daman juyar da farin cikin da ke cikinta zuwa baƙin ciki a lokaci ƙanƙani. Tabbas idan baki kasance mai adalci ba wata rana zaki yi kisan kai. Don Allah Farida ki tausaya min, ki so ni, ni komai ƙanƙantan so ki tsakura mini zai min amfani. Zan riƙe ba zan taɓa rainawa ba." Ta ɓata rai ta ce, "Oh Allah, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance." Da ba don manya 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 ba da kike faɗan haka Farida, duk da ma dai a cikin labarin kin zama ke babu ruwanki kamar an miki dandaka. Amma sai in ce miki ai manyan mutane su ne matsalolin ɓangaren wancan ɓangaren ayi. Akwai wanda ya kai babba ne neman abin nan ɗin ne? Ɗaki wani ƙaryan banza. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.